Ai zaman Abba jam'iyyar APC ba kuma ya face asara. Kuma anan nake jajanta mai girma Bola, mai girma President Bola Ahmed Tinubu. So na so a ce Tinubu ya maintain status quo. Kana da Barau, me zaka ɗau Abba? Kana da Ganduje irin su Abba Bichi, me zaka ɗau Abba? Abban da in ya tsaya takara a Isa ba zai ce zaɓe ba, zaka ɗauko ka bashi jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano? Ai Tinubu is counting lose not gain. Da haka a jihar Kano da ina mai tabbatar maka, in sun samu ƙuri'u da yawa, samu ƙuri'a 50,000 Kwarai da gaske.
A jihar Kano.
To ka faɗa mutum ɗaya mai hankali wanda zai tsaya bakin akwati ce maza Tinubu da APC a Najeriya. Mutum ɗaya mai hankali wanda zaka iya bin sallah ya zaka sallah, wanda zaka iya bashi kanwa kai aura, wanda zai iya zaka maka aure, mutum ɗaya a jihar Kano wanda zai zo ya kalli idan ƴan jihar Kano ce zaɓi Tinubu, babu shi wallahi. Me aka yi mana a shekara 4 nan da aka yi cikin? Duk abin da aka ce an yi approval, ka je ka duba ko dan kwangila ba za ka gani a side ba. Magana ake ta Abba ya ci taliyar ƙarshe, falle ɗaya ce zai da shi da Tinubu, alfarmar shugaba Rasulullahi.
Wai kamar fitar da mataimakin gwamnan nan.
A to
Ana ga wani ciwon kai ne ko kawai Abba sa hannu zai yi tsari?
A in ya gara ma ba ɗansa, ni ina da problem ni fa duk abin da za ci wannan gwamnati za ta samu ci. Ai ba zan ba da shawara ba kuma zan ba da observation ba. In ya ga dama ma ya ba ɗansa, ni ban da wani problem. Magana ake ta in Allah ya soya da Allah ya kama 29 May 2027 za mu zo mu rantsar da Kwamar Aminu Abdulsalam ya zama gwamnan jihar Kano. Jama'a, salamu alaikum. And hakika muna gode wa Allah da Allah ya tabbatar da dukkanin al'ummar duniya cewa Kwankwaso mai kishin talaka ne. Kuma daman ba wanda yake dautar akan hakan, domin shi kaɗai ne tilo wanda an taɓa talaka ko a Anambra ko a Port Harcourt ko a Lagos zai ɗauki kafa domin ya tabbatar da cewa ya kwata wannan talakan hakkin shi. To muna gode wa Allah da ya bamu Kwankwaso a duniya, muna kuma gode wa Allah da ya bamu shi a Afirka, ya bamu shi a Najeriya, a Najeriya ma a North West, a North West ɗin ma a Kano, a Kano ma a Kano Central. Wannan is our privilege mu samu jagora haziki wanda in an yi magana ba wai iyayen ku ba mu siyasa ba, international irin su Donald Trump suna magana akan Kwankwaso. Kuma da mutum ne wanda kullum ka buɗe bakin shi shine talaka. Kuma halin da ƙasar take ciki, ai mun ga kwaɗayayyu, mutanen da basu da Allah ba, masu neman mulki hata hata limatu adun, sun shiga jam'iyyar APC. A lokacin da ake buƙatar shi, duk abin da ke buƙata mai ofarin ya ce a'a, jam'iyyar ADC sun shiga. Kuma muna gaya mutane mun yi shawara, fa iza azamta fa tawakkala ala Allah, mun dogara da Allah mun shiga. Idan kana magana tasiri, ai Buhari zaka tambaya da Tinubu. Tinubun ai ya tako kafa ya zuwa jihar Kano in 2014, ya roki iri daban girma domin Kwankwaso shiga jam'iyyar ADC a haɗa a kori Boko Haram. Haka aka zo Kwankwaso shiga jam'iyyar APC, aka haɗa aka yi maja, aka yi gangamin da ba a taɓa ba, aka shiga zaɓe, aka ɗauki ƙuri'a kusan almost 1 point something aka ɗauka aka ba Buhari. Baraka ya faru kuma aka zo aka kafa jam'iyyar APC, kuma APC ta yau da reshi ta yau da talakawan Najeriya, ya fita ya barta, kuma yau aka shiga ɗauko jam'iyyar ADC. Duk abin da Kwankwaso shiga sai an yi nasara. Ba na tunanin cewa a talakan Najeriya wanda yake siyan man fetur naira 1,400, yake siyan buhun siminti naira 12,000, yake siyan taki naira 50,000, ranar zaɓe zai je dangwala wannan jam'iyyar APC. Ba na tunanin talakan da yake da hankali zai wannan, domin su man da suke shiga da buƙatar a kai su asibiti a duba, maybe suna da mental disorder.
Iya Kwankwaso zai yi da waɗanda ya tarar irinsu a Atiku?
Ai shi mulki Allah ne ke ba da shi kuma ga wanda ya so. Kuma yanzu ana magana gudun ya da kafar wani gudu ake na ceton ƙasa. Ai Atiku was in APC, Kwankwaso was in APC, dukkanin jagajagan nan suna APC, aka haɗa aka yi maja, aka je aka yi private election a Lagos, Buhari ya samu. So ba na tunanin cewa irin wannan lokaci za a yi ƙoƙari a haɗa kai domin a tabbatar da cewa an kori mulkin Tinubu a Najeriya.
Baka fargabar misali rashin haɗuwar su guri guda su kansu jam'iyyar hamayya?
Babu wani abu da zai faru idan har za a iya haƙura a bawa Buhari very incapacitated ya zo ya jagoranci ƙasa da zero experience. Bana tunanin cewa irin mutanen da suka haɗa a jam'iyyar APC, irin su mai girma Peter Obi, irin su mai girma Amaechi, irin su mai girma Sanata Injiniya Rabiu Kwankwaso, irin su mai girma Alhaji Atiku Abubakar, in dai ƙasar ce a gaban su, ina mai tabbatar maka za su haɗa kansu domin su ɗauko wani jajirtacce jajirtaccen ɗan takarar da zai zo mu amfani da shi mu hamɓar da gwamnatin Tinubu.
Mutane suna mamakin zuwan Gawuna ADC ko wajen Kwankwaso.
To idan ya zauna APC, me za a yi masa? Ko ka manta ne Gawuna menene shi? An taɓa bashi principal a ina? A BK. Har ya gama principal a BK, mutum ne samu admission. Aka ɗauke shi aka kai shi Mortgage Bank. Mortgage Bank is answerable to Ata, Ata is answerable to Barau. Kana tunanin cewa Gawuna idan zai zauna a Mortgage Bank har ya shekara 100 zai iya amfana da kashi ba tana amfana da wani? Ba shi da zoɓi, ba shi da option, dole ne sai ya to jam'iyyar APC. Yaron Kwankwaso ne kuma ya mai commissioner. Kwankwaso kuma adali ne. Idan T Gwarzo zai baro Malam Ibrahim Shekarau 2011 ya zo ya mu'amala da Kwankwaso da sa Abdullahi Abbas, a zuwa ya masa adalci, sarabauta da commissioner, sarabauta advisor. Ba na tunanin cewa Gawuna wanda ya taɓa sa jar hula, wanda daman yaron Madugu ne, Ga gidan shi, ga gidan shi. Bana tunanin cewa idan ya raja APC ya zama mai problem a kariyarsa, domin in ya zo na APC nan da shekara 1000 abin da zai amfana. Da haka muna maraba.
Wasu na cewa shi kansa kamar shigarsa Gawunan watakila ya yi jifan gafiyar ɓaure ya taho can kuma can maya ne.
To kai ka taɓa ganin abin da aka haɗa Kwankwaso aka da an sani? Ai in dai Kwankwaso ne zai jago, ai me yasa ake ta ihu a wannan gwamnati? Saboda Kwankwaso ba shi ke jagoranta ta. In dai jagora wanda muka sani ne zai jagoranci gwamnatin jihar Kano, ba na tunanin cewa akwai masoyin da zai ce wayyo Allah balle maki. Daga 11 zuwa 15 sai da Kwankwaso mai da kowa a Kano dan Kwankwasiya.
Warkal abin da ke gaban Abba shine zaɓar mataimakin gwamna bayan saukar Comrade.
Na'am.
A falsafar siyasa, ya kake ganin zaman Abba musamman a jam'iyyar APC?
Eh. Ai zaman ababen APC ba kuma ya face asara. Kuma a nan nake jajanta mai girma Bola, mai girma President Bola Ahmed Tinubu, domin inda Allah ya sa Tinubu, akwai abin da Turawa suke cewa every political era has a virus, and if you don't have the antidote, you don't have the antidote, so you have to maintain the status quo. So na so a ce Tinubu ya maintain status quo. Kana da Barau, me zaka ɗau Abba? Kana da Ganduje irin su Abba Bichi, me zaka ɗau Abba? Abban da in ya tsaya takara a ɗisa ba zai ce zaɓe ba, zaka ɗauko ka bashi jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano? Ai Tinubu is counting lose not gain. Da haka a jihar Kano da ina mai tabbatar maka in sun samu ƙuri'u da yawa, samu ƙuri'a 50,000 Kwarai da gaske.
A jihar Kano.
To ka faɗa mutum ɗaya mai hankali wanda zai tsaya bakin akwati ya ce masa Tinubu da APC a Najeriya. Mutum ɗaya mai hankali wanda zaka iya bin sallah ya zaka sallah, wanda zaka iya bashi kanwa kai aura, wanda zai iya zaka maka aure, mutum ɗaya a jihar Kano wanda zai zo ya kalli idan ƴan jihar Kano ce zaɓi Tinubu, babu shi wallahi. Me ya kai mana a shekara 4 nan da aka yi cikin? Duk abin da aka ce an yi approval, ka je ka duba ko dan kwangila ba za ka gani a side ba. Magana ake ta Abba ya ci taliyar ƙarshe, falle ɗaya ce zai da shi da Tinubu, alfarmar shugaba Rasulullahi.
Wai kamar fitar da mataimakin gwamnan nan.
A to
Ana ga wani ciwon kai ne ko kawai Abba sa hannu zai yi tsari?
A an ya gara ma ba ɗansa, ni ina da problem ni fa duk abin da za ci wannan gwamnati za ta samu ci, ai ba zan ba da shawara ba kuma zan ba da observation ba. In ya ga dama ma ya ba ɗansa, ni ban da wani problem. Magana ake ta in Allah ya soya da Allah ya kama 29 May 2027 za mu zo mu rantsar da Kwamar Aminu Abdulsalam ya zama gwamnan jihar Kano bijani Mustafa Rasulullahi.
Na ga su Abba Bauchi.
Na'am.
Watakila batun tuntuɓar gwamnan Bauchi ya shiga
To shi a watan taɓa gwamnan Bauchi, gwamnan Bauchi da ya takarar sanata ya ce ya minista, ya shiga zaɓe ya ci 2019, ya ƙara ci 2023, su zai su ce masa ne yaron ɗan siyasa ne. Ka san waye gwamna Bala Muhammad kuwa? Ina mai tabbatar maka babu wani responsible mutum wanda yake ganin halin da ƙasar nan take ciki zai yi sha'awar shiga APC. Ka shiga ga mai APC, ka ga ya Bala juyin juyi hali, za su je su yi asarar kuɗi da kuɗin wannan jirgin da suka hau, da mata barmi suka siya suka je suka kai al'umma Bauchi su sallah. Amma maganar Bala ya koma APC, ina mai tabbatar maka ba zai koma ba. Da Bala da Seyi Makinde, in Allah ya so da za ga su a jami'ar ADC any moment from now.
Akwai alamun wasu za su biyo Gawuna a jihar Kano.
Da yawa mana, kare na shine takarar ba gwamna ya fa Gawunan mai nasara za a shigo da mutanensa su zo mu haɗu mu kada Abba, an kafa gwamnatin kuma ya musallame su.
Da me za ka rufe?
Babu abin da zai rufe face in gaya wa dukkanin wanda yake tunanin cewa a jihar Kano za a zo a rubuta zaɓe a ba su, don na faɗa musu ƙarya suke. A jihar Kano babu wani mara kunya da sai zo ya zare wa al'ummar jihar Kano ido ya ce mu zaɓi Tinubu. Za mu zaɓi ɗan takarar da mai girma sanata injiniya Taramu Sako ɗauko mana a ƙasa da abin da ya tsaye mana a Kano. Ranar zaɓe a jihar Kano ba magana ake kowa ejan ba, duk wani mutumin kirki da ke jihar Kano ina mai tabbatar maka bayanan da shi da iyalansa sun je sun yi katin zaɓe. Duk inda ka zaga Kano ADC ake magana, magana ake kawai ta Madugu ɗaya ɗan takara mace an gama.